Ana yi ne idan rana ta fito ta ɗan fara zafi, kana iya yin raka'a biyu, raka'a huɗu, raka'a shida, raka'a takwas. Ba a wuce raka'a takwas. Yadda dai annabi yayi, bai wuce takwas ba. Kuma sallah ce ta masu komawa ga Allah, masu tsoron Allah. Da rana ake yin ta daga irin ƙarfe 9 har zuwa ƙarfe 12. Daga nan lokacin ta ya wuce. Inda rana ta raba tsakiya, to lokacin ta ya wuce. Kuma yana da kyau a rinƙa yin sallar walaha, tana da daɗi, tana da albarka. Da Allah malam, a yi min ƙarin bayanin akan yadda ake sallama a musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah, ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ko assalamu alaikum, shine ake yin sallama. Allah ya ganar da mu. Ya ce Allah ya maka sakayya da mafificin alkhairi, ya maka rahama da nisan kwana, amin. Ya halatta ne ya addu'a da Hausa a cikin sallah ko dole sai da Larabci? Abinda aka fi so gaskiya kai da Larabci. Addu'a wani abu ne buɗaɗɗe, akwai wanda suka zo a nassi, kaga da wannan duk da Larabci za ka yi. Akwai kuma wasu buƙatunka kai ka san su, to wannan kai ƙoƙarin ka iya Larabci kai, in baka iya ba kuma ka yi da Hausan kamar yadda wasu malamai suka faɗa. Duk da wasu sun hana, sun ce sallar duk Larabci ne, bai kamata a shigar da wani yare ba, amma wasu suka ce ai Allah yana jin kowane yare gaba ɗaya. Ya ce Allah saka malam da alheri. Wannan ma ya ce Allah ya saka da alheri, ya ƙara nisan kwana da albarka da lafiya, amin. Wai me hukuncin mutum ya ɗauki ɗaya daga cikin sunan nakin Allah ya ta maimaitawa saboda wani biyan buƙatarsa? Ba laifi. Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunan naki, ku roƙe shi. Za ka yi ta kiran sunan Allah ko ɗaya ko biyu yadda ka ga dama. Wannan ya ce ka taɓa yin bayani akan abin da ya shafi harkar luwaɗi. To me yin luwaɗi me hukuncinsa a shari'a? Ya aikata haramun, idan da ana hukunci ma ya kamata a yi masa haddi. Akwai malaman da suka ce hukuncinsa a kashe shi, saboda sun ce hukuncin luwaɗi ya fi na zina. Wannan ya ce a taimaka masa da addu'a, yana bin bashi, mai bashin ya fi ƙarfinsa ya ƙi ya biya masa. Wannan ya ce Allah ya ƙara maka lafiya, ya kyautata ƙarshenka, amin. Ya ce ya maka sutura duniya da lahira, ya raba ka da duniya lafiya, ya ji kan magabatanka, amin. Ya ce mutum idan bai samu damar yin raka'atan alfajir ba, kuma da aka idar da sallah bai tsaya ya yi ta a masallaci ba, sai da ya dawo gida, to sai ya ji wani ya ce masa wai ai ba a barinta a rama ta daga baya, ma'ana mutum ya batta a masallaci bai yi ba, sai dai bari lokacin sallah walaha sai ya rama. Gaskiya idan baka yi ta a masallaci ba har ka koma gida, to sai ka batta lokacin sallah walaha sai ka rama ta. Amma in a cikin masallaci ne ana idar da sallah ya halatta ka rama ta. Dan wani bawan Allah, hadisin Bukhari, ya tashi yana rama rakatan alfajr, manzo Allah ya ce kai sallah asuba kamar raka'a huɗu, sai ya ce a'a, rakatan alfajr ne ban samu ba, na zo a makare. Sai annabi ya tabbatar da shi. To ana iya rama ta bayan ana idar da asuba a cikin masallaci, ana kuma iya rama ta da rana, dan annabi ya ce rakatan alfajri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Rakatan alfajr nan tafi duniya da abin da ke ciki. Kar ka yadda ka rinka rasa ta, kana zuwa asuba baka rakatan alfajr, kana asara babba. Auren da aka yi shi da ciki wata 2, yaya auren? An aikata haramun ƙwarai da gaske. Ba a yin aure da ciki. Idan bai duli ba ya kamata a warware shi, a sake a bari sai ta haihu, tunda ba ɗan mutumin ba ne, in ma ɗansa ne kuma dai ba ɗan shari'a ba ne, sai a sake sabon ɗaura aure. In kuma har sun ɗauki lokaci mai yawa, sai su je su ci istighfari, sai su tuba. Wannan yana cewa idan mutum yana surutu a sallar juma'a, na ji ka ce an ce a hadisi bai da juma'a, to wanda yake ga wani in ya ga yana yi zai iya hana shi? In kuma bai zai hana shi ba, to ya zai iya hana shi? Ba za ka yi masa magana ka ce ya daina ba, don kun zama ɗaya. Ya yi laifi ne, kai ma kuma bai kamata ka yi laifi ba. Sai dai in akwai wata ishara, ko ishara ma malamai sun hana in dai ana huɗubar juma'a.
Wannan ya ce ɗalibi ne a School of Nursing, yana buƙatar addu'a daga gare ku da mu gaba ɗaya. Allah ya taimake shi ya tallafa masa. Allah ya agaza ma ya sallafa maka. Allah ya sa ka dace. Da Allah malam, ƙarfe nawa ya kamata in rinka tashi da daddare? Ni wallahi wani lokacin sai ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 5 nake tashi, wani lokacin kuma ƙarfe 2 ko ƙarfe 3. To sai ka duba ƙarshen dare ake so, kamar 3:30 zuwa 4 sai ka tashi kai ta fafatawa. Amma ƙarfe 2 kamar yayi wuri da yawa, amma in zaka iya yi ba laifi, in ka tashi haka ma yayi, annabi yana yi sallallahu alaihi wasallama. Amma ka bar shi ƙarshen dare irin ƙarfe 4 ko 3:30, 4, 4:30 zuwa 5, to wannan yayi ƙwarai da gaske.